والصلاة والسلام على أشرف المرسلين محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. يا مسلمي، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna yi ma Allah Tabaraka wa ta'ala godiya da ya sake dawo da mu wannan darasi na sharhu Kitabul Kaba'ir. Yau, kamar yadda mutane suke gani, muna da wasu 'yan matsaloli da ba za mu samu karatu cikin littafin ba. Ma kasantuwar mutane sun zo, sai muke ganin ya kamata mu ɗan faɗakar da wani abu, duk da cewa waɗanda za su jira ni za su jira ni, zan shiga lokacinsu kaɗan, saboda ban ba da sanarwar ba za a yi karatun ba da wuri. Da na ba da sanarwa da wuri, to da ma ba zuwa zan ba. Amma tun da mutane sun zo, ya kamata a yi 50-50, nan a rage musu, can kuma su ma a rage musu, sai a haɗu a tsakani kuma su yi afuwa, saboda wancan ɗin kira ne wadda ba nawa ba ne, kira ne wadda ya shafi wasu mutane. Nasihar mu ga al'umma shine na yanayin da ake ciki, ba za mu gushe ba muna magana kuma tare da jajantawa. Babu makawa, idan mutane suna son su shirya da Ubangiji, dole ne su tuba. Akwai abubuwa waɗanda Allah Tabaraka wa Ta'ala yake son a yi su. Allah yana son masu tuba. Allah yana son masu komawa gare shi a lokacin da wata musifa ta same su. Ma idan mutane suka zamanto surutu ne kawai, wannan ba zai fitar da mutane ba. Kuma Allah Tabaraka wa Ta'ala tausayin mu yake ji, kuma son mu yake yi, kuma ƙaunar mu yake yi. Saboda haka ya ce, wallahu yuridu bikumul yusra. Allah yana son ku ne da sauƙi, baya son ku da tsanani. Wala yuridu bikumul usra. Allah baya nufin ku da tsanani. To ta ya aka muka samu kanmu cikin wato tsanani bayan Allah baya nufin mu da tsanani? Ko wasu abubuwa da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yake nuna cewa idan al'umma ta samar da irin waɗannan abubuwa a cikinta kuma babu mai hawa nawa, to babu shakka al'amarin al'umma ɗin zai zamanto da tsanani. Allah dai ya halicce mu, ya halitta mana duk abubuwan da za mu ci, ya halitta mana abubuwan da za mu sha, da yadda za mu yi sutura, da arziki, da komai da ka sani duka, ba wanda ya tambayi Allah. Ya yi wannan ƙasar, ba Najeriya ba, ina nufin duniya gaba ɗaya. Ya yi duniya ne cikin kwana 40, a cikin kwana 4. Sannan ya ƙaddara mata abinci, ya ƙaddara mata kuma abin sha ɗinta, ya yi mata albarka, sannan ya ajiye 'yan adam a cikinta. Sai ya saka doka: ga arziki, ga albarka, ga akwata, abincin da duk za mu ci duka Allah ya yi su cikin kwana 4. Amma sai ya sa doka, ya ce wala tufsidu fil ardi ba'da islahiha. Kun ga Allah ya ce na yi ƙasar nan, na saka muku abinci, na saka muku ruwan sha, na saka muku 'ya'yan itace, na muku dabbobin da za ku rayu da su, na yi muku komai, duk abin da ɗan adam yake buƙata na yi masa. Yanzu ashe ba zai zama a zauna lafiya da Allah ba kar a yi masa sabo? Wanda ya gina gida, ya saka abinci, ya saka komai da kake buƙata, sannan ya zaunar da kai a ciki, ya ce amma ga doka, ba na son a zubar da ruwa a wuri kaza, ba na son a ɓata wuri kaza, ba na son a yi kaza. Yanzu bai kamata ka bi wannan dokar ba? Kusan fa kamar haka muke fa. Allah ya yi wannan duniyar wata masaki ne ya ajiye, ya ce ga abinci, ga ruwan sha, ga kurayu, ga abubuwan da na tanada muku, amma doka ta ita ce wala tufsidu fil ardi ba'da islahiha.
Kada ku yi mun barna a bayan ƙasa ta bayan na gyara ta. Na gyara ta da abinci, na gyara ta da ruwa, na gyara ta da abin sha, na gyara ta da suturun da za ku sa, na gyara ta da tsirrai da za ku ci, da dabbobi da za ku yanka ku ji daɗi, duka na muku. Ba da islahiha, bayan na gyara ƙasar, kar ku mun barna. To yanzu abubuwa sun tattaru sun yi yawa. Zinace-zinace a cikin musulmai, cin riba a cikin musulmai, gaba da ƙiyayya a cikin musulmai, hasada da mugunta a cikin musulmai, kashe rayuka a cikin musulmai, tsafi da ake a cikin musulmai, cin riba a kasuwa a cikin musulmai, mugunta iri daban-daban duka muna aikata su. To kuma muna fatar a ji daɗi bayan mai ƙasar ya ce kada a ɓata masa, bayan mai ƙasar ya ce kada mai fasadi a ciki. So ƙofa ɗaya ce ta rage wa mutane. Wallahi ni kam a tunanina banda ita babu wata. Masana tattalin arziki sun gama tunaninsu, Najeriya bata dawo ba har yanzu. Masana siyasa sun yi tunaninsu, sun kafa siyasunsu, har yanzu ba a dawo inda ake ba. Masana halittar ɗan adam sun yi tunaninsu sun gama, har yanzu ba a koma inda ake ba. Masu tono da ƙarƙashin ƙasa da ilimi a ƙarƙashin ƙasa sun gama tunaninsu, har yanzu ba a koma inda ake ba. Masu sauran ilmummuka duka sun yi tunani da duk abin da za su, har yanzu ba a koma inda ake ba. Kusan ma kamar ƙara shiga ake. To ƙofa guda ɗaya ce ta rage, ita ce ƙofar tuba. Sai ni na daina saɓon da nake yi, sai kai ka daina saɓon da kake yi, sai wancan ya daina saɓon da yake yi, sai shi ma ya daina saɓon da yake, sai ita ma ta daina saɓon da take yi, sai cin amana mun daina shi, sai saba alƙawura duka, duk sai mun daina waɗannan. In ba haka ba Allah ba tausayawa mutane zai yi ba, kawai ya gyara musu haka kawai bayan sun ɓata ƙasar. Amma Allah a shirye yake, idan mutane sun tuba shikenan. Hatta wannan tsoro da muke ciki ya faɗa, ya ce wala yubaddilanna min ba'di khawfihim amna. Zan canza tsoron da kuke jin nan, zan dawo da shi aminci. Min ba'di khawfihim amnan. Amma sai ya saka ka'ida a nan ma, ya ce ya abudunani, ni kadai kuke bauta ma, la yushrikuna bi shay'a, ba za su hada ni da komai ba. Sai ce wa man kafara ba'da zalik, to wanda ya kafirce fa bayan haka, to duk abin da ya same shi shi ya jawo ma kansa. Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya faɗa, daraballahu mathalan qaryatan kanat aminatan. Allah ya ce na ba da misalin wata alƙarya amintacciya, ita ce garin Makka. Kanat amina, amintacciya ce, mutma'inna, tana nitse, ya'tiha rizquha ragadan, arzikinta yana zuwa mata, shine abincinta yana zuwa mata, min kulli makanin, ta kowane ɓangare. Fa kafarat, ta kafirce mana, ta butulce mana, ta aikin da ta ga dama na zunubi. Fa azaqaha Allahu libasal ju'i, Allah ya ce sai muka ɗanɗana mata musifar yunwa. Libasal ju'i, azaba ta yunwa muka ɗanɗana mata. Masu tarihi suka ce shekara 7 ba a yi ruwa ba, shekara 7 ba su ga tsirrai ba. Haka mutanen Fir'auna, walaƙad akhazna ala fir'auna bisinin, su ma Allah ya musu komai na ni'ima. Kam taraku min jannatin wa uyun wa kunuzin wa maqamin karim wa na'matin kanu fiha fakihin. Da yawa in ji Allah, kunuz, taskoki na arziki mun yi masu Fir'auna, wa na'matin, da ni'imomi wadda suka kasance suna alfahari da ita, wa zuru'in, da tsirrai, wa maqamin, da muƙamai na mulki, duka mun musu. Amma da suka butulce suka yi ta zunubi, Allah ya ce sai muka kama ala fir'auna bisinina, muka kama su da shekaru. Su ma shekaru aka yi da yawa Babu ruwan sama, babu abinci, sai yunwa da Allah Tabaraka wa Ta'ala yake ɗanɗana musu. Hakan ya faru da su. Zamanin Annabi Yusuf an yi irin wannan, an samu sab'a sinina da'aban, shekara guda 7 a jere babu ruwan sama, babu amfanin gona. Haka muka ƙyale su, muka rinka ɗanɗana musu abinci. Sai an yi tafiya tun daga Sham misali zuwa Masar a samu abin da za a auno a ci abinci. Yankin ƙasar Iraki su ma an musu irin wannan wani bala'i da Allah ya kawo na yunwa. Su masu tarihi ma har cewa suka yi mutane suna fita kan titi neman abinci, babu abincin, babu kasuwar, babu komai, wasu su faɗi su mutu. Waɗanda suka sha yunwa suka sha yunwa, sai su gasa naman ɗan adam kuma su ci don yunwar da ta dame su. Duk waɗannan Allah ya yi su a duniya. Mutanen Saba'i, garin ruwa muka kawo gona, tanki muka ajiye babba, in ji Allah, sai muna sake shi yana bayan gonar, an yaminin wa shimal, daman gonar da hagun ɗinta, haka muka yi musu. Ibnu Kasir ya ruwaito ma yake cewa saboda jin daɗi da Allah ya yi musu, su amfanin da ake na 'ya'yan itace, ba su yin noma, ba su komai, garin ne Allah ya tsaftace shi. Masu tafsiri sun ce ba kuɗin gado, babu ƙwarƙwata a garin, babu sauro, kuma ba sa noma, kuma ba sa yin aikin komai. Kudu da garin da arewa da garin gonakai ne. Duk wanda yake son ya je ga 'ya'yan abinci nan da zai sha na 'ya'yan itace, ya sha, ya dawo gidansa ya kwanta. A wannan duniyar fa aka yi, ba wai a wata lahira ba ce. A wannan duniyar Allah ya yi wannan. Har Ibnu Kasir yana cewa, ai Qatada ya ce zaka ga mace tana tafiya, sai ɗan itace ya faɗo a gabanta, ta ɗauka ta sha ta ƙoshi, ta jefar ta wuce. Saboda tsabar Ubangiji ya ce baldatun ɗayyiba, wani gari ne tsarkakakke. Haka Allah yi. Amma me ya faru da su? Fa'aradu, su ma bijirewa suka yi zunubi. Fa arsalna alaihim sailal arim, muka aiko ma da garin sailal arim, wato shine tankin ruwa. Yanzu ko irin abin da ya faru a Borno nan, haka muka balle tankin ruwa, in ji Allah, muka buɗe shi, dam ɗin ruwan da muka kafa da wadda suke sha ake bayan gonakan, sai muka fasa shi, sai ruwa kawai ya fantsama cikin garin. Da ya fantsama ya lalatar da gonar mutanen garin ma, Allah ya ce ba zan bar su a garin ba. Wa mazzaqnahum kullu mumazzaq, tsatsaga su ne, na rarraba su ne, ɗaiɗai da su, wancan ya can, wancan ya can, wancan ma ya can. Haka muka watsar da garin. Ƴan sauran waɗanda suka rage, sai muka ba su bishiyar goruba su rinka ci suna gaigaya. Wanda yake shan lemo, yana shan ayaba, yana cin naman tsuntsu, yana cin naman ruwa, yana wane ne, yana jin daɗi. Yanzu Allah ya katse, ya dawo masa da goruba. Wace irin musifa ce wannan? Zunubi ya jawo. Mu yanzu ga mu nan yadda muke a ƙasar, har yanzu mutane ba su nadamar zunubin da suke aikatawa. Har yanzu nan zunubin ake sake share shi, ana kaɗe masa fayil, ana buɗe sabo, ana ci gaba da aikata aikin zunubi. Ubangiji ya ce haka muka yi ma waɗancan alƙariyu. Misira haka muka yi mata, mutanen Fir'auna haka muka yi musu, mutanen Saba'i haka muka yi musu, mutanen Makka haka muka musu. Libasal ju'i bima kanu yasna'un, tsananin yunwa da bala'i haka muka kawo saboda abin da suka zamanto suna aikatawa. Haka Allah Tabaraka wa Ta'ala ya ce haka muka yi musu, aka azabtar da su, aka ƙwace abin da aka yi musu. Yanzu mu ina muka fuskanta? Ana liwaɗi ba a fasa ba, ana zina ba a fasa ba, ana maɗigo ba a fasa ba, ana shan giya ba a fasa ba, ana kashe rayuka ba a fasa ba. Kai, hatta ginin da Allah ya yi ana rusa shi. Allah ya gina abunsa, ana rusa wannan ginin. Dan adam ginin Allah ne, saboda haka a yanka shi, a kashe shi a cikin wannan ƙasar. Ai mun yi sa'a ma da aka samu ana ruwa, mun yi sa'a ma da muka samu amfanin gonan ya tsiro. Wallahi wasu ƙasashen da Allah yake ba da labari a Alƙur'ani, da abin ya kai ya kai inda ya kai, wallahi ruwan ma riƙewa aka, amfanin gonan ma riƙewa aka, a ga dai yadda za a yi. Allah kuma ba wanda bai iya ba, ba wanda yake da dangantaka da Allah.
A cikin mun nan, ko mai kallon mu ko mai jin mu, ko a ina yake a duniya, ba shi da dangantaka da Allah. Balle ya zo ya ce Allah baffansu ne ko kawunsu ne, nasu ya samu, bari su lallaɓo su ci. Ba wanda yake da wannan dangantakar. Saboda haka hanya guda ɗaya da ta rage mana jama'a, wallahi ita ce tuba. Wallahi hanya guda ɗaya ce kawai, ita ce tuba. Duk wanda yake son ƙasar nan ta fita daga halin da ake ciki, to ya daina mummunan aikin da yake aikatawa. Idan zalunci kake, ka daina. Idan cin amanar mutane kake, ka daina. Idan burinka mutane su wahala ne, to ka daina. Sai an tuba, ita ce ƙofa guda ɗaya. Shi yasa Allah ya ce in tattaqullaha yaj'al lakum furqanan. Idan kun ji tsoron Allah, kun tsare dokokinsa, to Allah zai sanya muku furqanan. Furqan shi ne abin da ke iya rarrabewa tsakanin gaskiya da abin da ba gaskiya ba. Wasu kuma malaman suna cewa furqan shine abin da yake rarrabe tsakanin shubha da abin da yake halal. So Allah in ka ji tsoronsa, hatta haram ba zai bari ka afka a ciki ba. Hatta shubha da kake jin tsoro, Allah zai sa sai ka gane ta shubha ne dan ka nisance ta. Zai ɗora ka akan halal. Babu abin da ya rage wa mutane illa su ji tsoron Allah. Shi kuma tsoron Allah ya faɗa a cikin suratul Talaq, wa man yattaqillaha yaj'al lahu makhrajan. Da gaske yake, karka ɗauka da wasa yake, da gaske ne wallahi. Wanda duk ya ji tsoron Allah, Allah zai sanya masa mafita. Allah da gaske yake. Shi Allah bai taɓa wata magana wai ta zama ba gaskiya ba. Allah da gaske yake idan ya faɗi magana. Wallahi idan aka ji tsoron Allah, aka tsare dokokinsa, aka yi abin da yake so, wallahi tallahi duk waɗannan abubuwan Allah zai tafiyar da su, zai dawo da mutane. In tattaqullaha yaj'al lakum furqana wa man yattaqillaha yaj'al lahu makhrajan. Kuma kaji yace wa yarzuquhu, zai azurta shi min haisu la yahtasib, ta inda baya tsammani. Yace wa man yatawakkal ala Allah, wanda duk ya dogara da Allah, fa huwa hasbuhu, Allah ya isan masa. Abu biyu kenan yanzu anan ya saka: a ji tsoronsa zai azurta, a dogara gare shi ya isa. Duk in an dogara da Allah, Allah ya isa, ya isan ma kowa, zai wadatar da mutane. Wata ayar a cikin wannan sura yake cewa wa man yattaqillaha yukaffir anhu sayyi'ati, wanda duk ya ji tsoron Allah, kurakuran ma da yayi a baya za mu kankare su. Kurakurai da ka aikata za mu kankare su. Wa yu'zim lahu ajra, kuma za mu girmama ladanka, za mu baka shi mai girman gaske. A wata ayar a cikin wannan sura yace wa man yattaqillaha yaj'al lahu min amrihi yusra. Allah ya ce wanda duk ya ji tsoro na, zan sanya masa sauƙi a cikin al'amarinsa. So ya jama'a, ƙofofin Ubangiji ga su nan a buɗe suke. Allah Tabaraka wa ta'ala jiran mutane yake yanzu, ya ɗanɗana wa mutane musifa, ko za su dawo? Zahara al-fasadu fil barri wal bahr bima kasabat aydin nas, saboda abinda hannun mutane ya aikata, shi yasa Allah ya kawo musifun da ake ciki a yanzu. Ba za mu ce shugabanci bai zalunci ba, ba za mu faɗi wannan ba, saboda akwai zaluncin wadda ake ma shugabancin yake yi, amma dai ba shi kaɗai da yake da laifin taɓarɓarewar al'amuran. Don haka da talakawa da shugabancin duka, sai in an koma zuwa ga Allah, sai an yarda da Allah, sai an gyara imani, sai an canza. La yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Ba zai canza muku ba sai kun canza da kanku. Allah halin da mutane suke ciki ba zai canza shi ba sai sun canza, sun tuba, sun koma zuwa ga Allah. Ya ishe mu wa'azi da al'amura wanda ko ruwan sama ne ya tsaya, in aka yi shelar za a yi roƙon ruwa, a yi istighfari, a yi azumi, a fita, sai Allah ya amsa wa mutane. Hakan yake yanzu ma, duk wannan halin da ake ciki, da zo a ce a'a, za a fita a yi bore, za a fita a yi kaza, gara kawai ya zamanto cewa mutane su ce za mu koma gurin Allah mu tuba. Gwamnati ya yi bata isa ta azurta ka ba, hansali bata isa ba. Allah nan dai shine kawai yut'im wala yut'am. Allah shi da mai ciyarwa, ba mai iya ciyar da Allah. Duk wanda yace zai iya ciyar da mutanen garin nan, ƙwaryar garin nan kaɗai, karka fita ƙauyuka, ya ɗauki sati 2 idan zai iya. Allah ne kawai zai iya wannan wallahi. Ba wanda zai iya wallahi sai Allah.
Saboda haka shi kuma ba zai yi ba sai an bi shi. La tanalu ma inda Allah illa bi ta'ati. Ba za ka samu abin da ke wajen Allah ba sai ka masa da'a. Saboda haka dole ya zamanto cewa sai an koma wajen Allah, sai an tuba an koma gurin Allah. Allah shine yut'am wala yut'am, shine mai ciyarwa ba mai ciyar da shi. Yujaru wala yujaru alaihi, shine mai tsaro ba mai tsaro a kansa. Allah shi yake ba da tsaro. Duk idan mun yi waɗannan abubuwa an tuba an koma ma Allah, wallahi Allah zai canza wa mutane. A ƙarshen ƙarshe shi da muke maganar mutane su zamanto lalle ne masu yawaita istighfari. Istighfarin nan yana da fa'ida ƙwarai da gaske. Mu mun gwada mun gani, Annabi ya faɗa mun gwada kuma mun ga tabbas. Duk mutumin da zai zauna a ce zai yi istighfari sau 100 da safe, zai yi sau 100 da yamma a cikin azkar ɗinsa na safe da yamma, wallahi sai Allah ya canza rayuwarsa daga kunci zuwa sauƙi. Wallahi daga rashin walwala zuwa walwala, daga rashin samu zuwa samu, daga rashin lafiya zuwa lafiya. Duk waɗannan sai Allah ya ma. An Abba zai ke cewa man lazamal istighfar, wanda ya lizumci istighfari, wallahi ba zai samu kunci ba a rayuwa. To babbar matsalar shine mun fi zaunawa mu yi games, mun fi zaunawa mu yi TikTok, mun fi zaunawa mu yi Instagram, mun fi zaunawa mu yi rubutu a Facebook, mun fi zaunawa mu yi abin da ba shi da amfani, bai da alaka da Allah, wataƙila ba sai dai nesanta mu da Allah, amma shi muka fi damuwa da shi. Da yadda kowa yake kula da waya haka yake kula da al'amarin Ubangiji, wallahi da lamarin ba haka yake ba. Amma ka fi kula da wayar ka sama da yadda kake kula da ɓangaren Allah. Wani ko assalamu alaikum aka ce a masallaci an yi sallah, abin da yake fara ɗagawa ita ce wayarsa. Wannan istighfari ukun ma baya iya yin su, balle sauran azkar, balle sauran wasu abubuwa na bukatunsa. Haka zai fita dare na Allah, zaka ga mutum ya kai 12 yana kan waya, yana ta duban waya. Da ya farka kuma da asuba zai sake kunna ya ga mai aka yi bayan yayi bacci bai sani ba a duniya ya sani ba Allah ka sani ba, kawai duniya ka sani. Ya'lamuna zahiran min alhayatid dunya wa hum anil akhirati hum ghafilun. Surab kanannu ne. Wasu ma a madadin su musuluntar da wayar ta musulunta ita kanta, sai suka kafirtar da wayar kuma suka shiga aikin zunubi da ita. Wani ya je ya loda batsa, ya rinka kallon tsiraicin mata, ya rinka kallon yadda mace take, ya rinka kallon yadda gaban mace yake, ya rinka kallon yadda al'aurar mace take. Da haka yake wuni, da haka yake bacci, da kiɗa yake kwanciya, da shi yake bacci. Babu istighfari, harshen ka bai zama ɗanye ba wajen ambaton Allah. Baka tuba, baka nadama akan abubuwan da kake. Yaushe Allah zai canza maka rayuwa ta dawo jin daɗi? Dole ka shiga cikin kunci. Wa man a'rada an zikri fa inna lahu ma'ishatan danka. Wanda duk ya zamanto ya kawar da kai daga barinmu, yana da rayuwa wacce take mai kunci. Allah ya ce zan kuntata mishi a rayuwa, ma'ishatan danka. Abincin da zaka ci zai zama mai kunci, ruwan da zaka sha zai zama mai kunci, wurin kwanan ka sai ya zama mai kunci, garin ka sai ya zama maka mai kunci, ƙasar ka sai ta zamanto mai kunci, komai naka da ka sani sai ya zamanto mai kunci. Saboda haka rayuwar za ta tafi. Ubangiji tabaraka wa ta'ala haka ya ce, in dai kuka bijire mun, abin da zai faru da ku kenan, zan zamanto in kuntata muku a cikin rayuwa. Kuma bayan haka ma Ubangiji ya ce wa nahshuruhu yawmal qiyamati a'ma. Ranar tashin alkiyama kuma muta da kai makahu, saboda ka bijire ma littafi, baka kalli littafin ba, baka yi imani da shi ba, baka yi aiki da shi ba, na ga ka zamanto wani abu. Saboda haka za mu tayar da kai makaho bayan ku da kana gani. Wannan duka sakamakon makancewa ne na ɗan adam. Saboda haka mutane mu ji tsoron Allah, mu koma zuwa ga Allah, mu tuba zuwa ga Allah. Kamar yadda na gaya muku, ina da uzuri, shi yasa ba mu ma buɗe littafin ba. Dan haka ina ganin 'yan mintocin da zan yi, zan rufe da wannan. A ji tsoron Allah, a gyara ayyuka, a koma zuwa ga Allah. Wannan shine abin da zai taimake mu. Saboda haka karatu sai gobe idan Allah ya kai mu, amma da wannan littafin za a dawo gobe, Kitabu Sharhul Kaba'ir, shi za mu karanta insha Allah, ba wancan littafin na Almiskul Azfar. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. Ya Allah, muna tuba gare ka, nastaghfiruka wa natubu ilayk, nastaghfiruka Allahumma wa natubu ilayk, nastaghfiruka Allahumma wa natubu ilayk.
Ya Allah, muna tawassuli da sunayenka mafiya tsarki. Allah Ubangiji, halin da mutane suke ciki na wahala, Allah ka canza shi zuwa ga sauƙi. Ubangiji ya Allah, ka saukar mu wannan al'umma sauƙi. Allah ka karya farashin tsada da yake damun al'umma. Allah, wannan kuncin rayuwa da yake damun mu, Ubangiji muna roƙonka ya Allah ka sauƙaƙa mana shi ya Allah. Ubangiji ya Allah, ka ba mu sauƙi. Wannan ƙasa, Ubangiji kai mata agaji ya Allah. Jihar mu kai mata albarka, ka tsare mu ya Allah a cikinta. Ya Allah, 'yan kasuwa da suke kasuwanni suke fama da wahalhalu, muna roƙon Allah ka kawo sauƙi a cikin al'amari. Allah ka tsare musu dukiyoyinsu, Allah ka taɓa zukatansu wajen tausayi, su yi farashi su yi sauƙi. Ubangiji muna roƙonka ya Allah, waɗanda suke shugabanci ka taɓa zukatansu wajen tausayin wannan al'umma. Ya Allah, al'umma ta kai inda ta kai, kai ne mai fitar da ita, babu wani sai kai. Allah, babu wani sai kai. Ya Allah, muna kaiwa ƙara zuwa gare ka, Ubangiji ka kawo sauƙi. Allah ka sauƙaƙa mana ya Allah, ka zaunar da mu lafiya. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. اللهم تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.